إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نرجو رحمته ونخشى عذابه، إن عذابه عليم شديد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
أبركم من سادوا يوم 10 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 hijiriya, shine kuma daidai da 1 ga watan 4 a shekara ta 2023 miladiya, haiwa Nabi Isa dan Maryam insaha. A tafsirinmu na suratu Ali Imran akan aya ta 135 za mu tashi a yau insha Allah ta'ala. Wannan masallaci ne Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna fata Allah subhanahu wataala muna tawfiki ya dace da mu da abin da muke karantawa. A jiya mun tsaya kan wannan ayar, za mu tashi akan ta, amma mu koma ta bayanta saboda siyakin bayani ya wuce tare insha Allah ta. Sai a koma ta 134 zuwa gaba insha Allah. Bismillah Rahman rahim. Na'am, allazina yunfiquna wasari'u ko allazina yunfiquna. To mu koma wasari'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu U'iddat lil muttaqin. Jiya mun karanta wannan aya kuma mun yi bayanai akan ta. A yau takaita bayani za mu yi saboda dawa baya muka yi dan mu haɗa ayoyi guda biyu da suke gaba da wancan ta uku da za mu shige ta. Allah ta'ala ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga samun gafara ta Ubangijinku, wa jannatin arduha as-samawati wal ard, da aljanna wadda fadinta ya kai faɗin sammai da kasai, uiddat lil muttaqin. Allah ya tanadi wannan gidan aljanna ne ga mutane masu tsoron Allah. Lafazin wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, Allah yayi umarni ne dangane ga gaggawar bawa wajen kada ya jinkiri dan ya samu rahama ta Ubangiji da gafararsa, saboda gafarar Allah shi abin da ake nufi da ita suturtawar Allah. Allah suturta daga laifin da ka aikata, ka zuwa gobe alƙiyama ba mai ganin laifinka. Idan ka samu gafarar Allah to ka samu gamtakatar, ka samu dacewa da abin da kowane bawa yake nema. Dan adam dole sai ya aikata laifi, bayan da za a ce bawa ba zai zunubi ba, saboda kai ba mala'ika ba ne kuma kai ba annabi ba ne ma'asumi. Dan haka zaka iya yin sabo, zaka iya yin ganganci, zaka iya yin kuskure, zamiya za ta iya samun ka. Duk wannan yuhillu lil insan, wannan za su iya kasancewa ga dan adam yayi kowane irin laifi. Amma abin da Allah ta'ala ke so gare ka shine in ka aikata laifi yi gaggawa zuwa ga neman gafara ta Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Shine wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa wajen samun gafara ta Ubangijinku, wa jannati, da aljanna. Gafara ba a shiga aljanna da laifi. Allah sai fara gabatar da gafara din saboda a gafarta maka abin da kake da shi kafin ka je aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna ba zai shiga da zunubi ko ƙwaya ɗaya a tare da shi ba. Jama'a kun gane? Da haka shi Allah ta'ala ce ka je ka nemi gafarar abin da zai iya zama dalilin baka dama shiga aljanna. To in ka nemi gafarar Allah, Allah ya ga da gaske kake yi, ya suturta ka akan laifin da kake yi, to Allah subhanahu wataala sai ce to abu na gaba kuma shine wa jannatin, da kuma aljanna. Yaya aljanna take? Arduha, faɗin gidan aljannan, as-samawati wal ard, ay taqdiruhu ka ardi samawati wal ard, kamar faɗin sammai ne na kasai da kasai. A tsawo Allah bai magana akan sa ba, saboda da tsawo da faɗin duka magana ɗaya ake yi. To gidan aljanna da Allah ta'ala zai baka faɗin sa ya kai as-samawati, sammai, wal ard, da kuma ƙasa. Kaga kenan abin da masu mathematics suke faɗi in aka zo lissafin mathematics a ce breadth and length, da faɗi da tsawo duka ya zama magana ɗaya. Abinda zai zama square, a murabba'i kenan ko? To Allah ta'ala zai baka gidan aljanna wanda faɗinsa ya kai faɗin sammai da ƙasai. Wannan gida kuma kadai Allah ta'ala ce uiddat lil muttaqina, an tanade shi ne ga masu tsoron Allah wanda suke yadda da abin da yake wajen Allah na hukunci da duk abin da ya zartar shine suka yadda da shi. Da haka Allah subhanahu wataala ya tanadi wannan gida ga mutanen aljanna. Ya zo hadisi Imam al-Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna adna ahlil jannati manzilatan man yatamanna wa yatamanna hatta idha inqada'a bihi al-aman qala Allah ta'ala laka dhalika wa 'ashratu amsalih. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan gidan aljanna in ya shiga Allah zai ce kai buri, sai ya ta bure ta bure ce, a ce ƙara buri ya ƙara, ƙara buri ya ƙara, har ya zama an bashi gida na aljanna wagegen gida. Allah ta'ala ce to abin da ka nema kana da goma sama. Shine ma'anar in aka baka kyakkyawa ɗaya Allah ta'ala na rubanya ta zuwa nawa? Goma. To wanda Allah ya ma wannan alkhairin ya samu babban rabo, saboda na farko dai Allah ya gafarta masa, na biyu ya ba shi dama ya gaggawa wajen samun aljanna, kuma ya yi ƙoƙari ya samu. Aikin mutum shi ke sa Allah ta'ala ya duba aikin sa ya haɗa da rahamarsa ya ba shi gidan aljanna. Qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Yi aiki tukuru ba dare ba rana, kar ka gajiya. In ka ji kasala to lokacin shi dan yana neman ya samu galaba ne akan ka. Tashi ka ƙara himma da azama, ka ba shi dan kunya, ka yi aiki mai yawa wanda wannan aikin zai baka damar tafiya gidan aljanna. Allah ta'ala bayan ya gama wannan maganar, to kar ku manta can baya kuma ya magana kan ƴan riba.
Yanzu kuma zai dawo ya magana akan dukiya ta halal, wadda daga cikin abin da ya bawa shiga aljanna akwai ciyarwa da sadaka a cikinta. Sai Allah ta'ala ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimin al ghaiza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Waɗannan mutanen da za su shiga aljanna daga cikin ayyukansu akwai me? Allazina yunfiquna fis sarra'i, suna ciyar dukiyarsu a halin walwala da halin yalwa, wad dharra'i, da kuma idan aka shiga cikin kunci da tsanani, duk suna sadaka, suna sadaka. Ba sa yin sadaka wani lokaci sai wani lokaci ba za su yi ba. Bal ma idan ana tambayar wani lokaci ne fi za ka kai sadaka, shine suka ce kai sadaka a yayin da kake da wadata, kana da kuɗin kuma kana tsoron talauci. Anta shahihun wa takhsha al-faqra, ka da wadata kuma ka tsoron talauci, amma lokacin ka ɗauka ka bayar. To sai mutum ya ce wani na kyautar da baya tsoron talauci a bayanta. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana kiwon raƙumansa da dabbobi, wani ba ƙauye ya zo daga wata ƙabila ba musulmi ba, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta wannan aiki, sai ce yanzu kuma kai annabi ne? Sai ce kware kuwa, kuma duk wannan naka ne? Sai ce nawa ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kamar mutumin nan fa in an ce mai ɗauki zai ɗauka, yana gani ya za a ce kana annabi kuma kana da wannan, ai ya kamata mu mu more mu duniyar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci saƙon, sai ce kana buƙata? Sai ce ina so. Sai manzo Allah ce kada suka tafi da su. Haka ya kada dabbobin nan tun daga farkon sa ƙarshen su, yana tafiya da su har ya je garin su. Bai ga alamar wani ya zo ce kai mahaukaci ina ne ba. Ka tarar da mutum da dukiyarsa ka ce kana so kuma ya ɗauka baka, kuma ka kada kai ka tafi, ba na gode, ba sani da aiki, kawai ka tafi. To da ya jira garin su ya ga kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, babu wani ɗan sako da ya zo biyo bayan wannan dabbobin. Sai tara jama'a garin sai ce kai jama'a, Muhammad yana kyauta da baya tsoron talauci a bayanta, ku zo mu je wajen addinin gaskiya yake tafiya a kansa. Suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa gaba ɗaya, suka ce ba mu addinin ka mu shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam bijira musu da kalmar shahada, kuma suka yi kalma suka shiga musulunci. A nan kaga kyauta ta jawo zuwa gani addini, wanda zaɓin da zaka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya riƙe wannan dabbobin nasa da al'ummar wannan mutum gaba ɗaya shiga addini, wanne ne kake gani Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zaɓa? Sai zaɓi ko shakka babu waɗannan al'ummar suka musulunta gaba ɗaya, dukiya barinta ake, amma alkhairi ya ɗashi ake, addini sun ake a shige shi, ba su ake a katange mutane ba. Da haka kyauta ta daga cikin abin da ke sa mutane su iya shiga addininka, su iya yadda da kai, su gane kana tafiya ne akan addinin gaskiya. Shi yasa kai ta addu'a Allah ta'ala ya baka wadata da babu talauci a bayanta. Idan kai arziki ka zo ka tsiyace, to wahalar da zaka sha yanzu bayan ka tsiyacen ta fi wahalar da ka sha kafin kai arziki. Saboda wancan lokacin babu tunani, ba sake-saken zuciya. Me yasa kake ganin mutane idan suka yi aikin gwamnati za ga sunan sun zama bulbul, suna jin daɗi, kafin su fara aiki kuma suna shan wahala. Idan suka samu aiki kuma zai ga sun canza daga wahala yanzu me suke sha? Daɗi. To kaddata sun yi ritaya, ka gaya suke koma. Ha? In ka gan shi ba za ka yi tsammanin shi ba. Kana ganin mutumin da ya ritaya tukunne tabbatar ma da ya ritaya, domin zai fara ɗinka uniform na ya ritaya, yadi ne zai fara ɗinka irin mai ƙwarin nan, mai kaurin nan, wanda za a shekara biyu uku yana dukan kayansa. Da ka gan shi da fararen kaya za gan shi babu aiki, ko ga yayi aikin ɗan ƙaramin aiki, da yayi magana ce a baka san na aji aiki ba, wallahi na aji aiki, ce wallahi na ritaya, eh wallahi na ritaya. Hawan jini ya kama shi, sigansa ya hau, gishirinsa ya hau, ruwa, duk bala'in duniya sai ka gan shi. Kuma ɗan fanshin da za a dinga bashi zai dinga karewa ne layin asibiti. Duk asibitin garin sai ya ji ya buɗe fayil, ta yin diabetes daban, ta yin hawan jini daban, shine Litinin Alhamis wancan asibitin, Laraba Juma'a wancan asibitin. Haka zai dinga wata gigi. Shi dai yanzu kuɗin sun yi ƙasa, ba zai samu abin da ya dinga moriya ba. Abincin an ce dinga cin mai kyau ba zai iya ci ba saboda babu kuɗin, kuma dole ya dinga zuwa asibiti. Sai ga rayuwar yanzu babu daɗi. In ya zauna tunani ya kama shi, da ni ne kaza, ni ne kaza, yanzu kuma babu wannan damar, kuma ya tamanna yana ta burin dama za ta dawo. Kai ka san dai dama ta riga ta tafi. To dole ka tausaya ma dan fansho. Idan babanka dan fansho ne ya yi ritaya, to ku rage matsalolin gidanku. Idan mijinki dan fansho ne ya yi ritaya, rage bukatunki. Domin wannan tunanin da suke ciki shi ke sa musu bala'i.
Amma da mata da yara za su zama mutanen kirki, yayin da mutum ya yi ritaya sai a zauna a general meeting, to baba Allah saka da alkhairi, kai mun gode mun gani sanda ka samu dama kai muna, Allah saka alkhairi. Yanzu kuma Allah ya saka aji aiki kuma yara har yanzu babu wanda ya kai ƙarfin da zai ɗauki wannan gidan, to sai mu zauna mu rage bukatunmu, a rage bukatu. Da ana kawo rabin rago duk sati, to yanzu a yi haƙuri, in an samu an ci so ɗaya a wata Allah saka alkhairi, ai da mun ci. Da duk wata mata ka tana sake ɗinki, to yanzu sai ta dinga yi shekara, Allah saka alkhairi. Yara suna makaranta mai tsada yanzu ba za a iya ci gaba da biya ba, to sai a dawo da su makarantar Yakubayi su ƙarasa. Duka sai muna wannan lissafe-lissafe, yana da kyau mu dinga wannan tunanin bayan Allah. Amma ba ku yi ba, ke kina jin nauyi kuma a ce an cire yayin ki yanzu an dawo da su makarantar talakawa, shi ko uban kullum yana cikin tunani. To duk kuɗin da kuke samu kuma su ƙare ne a ina? Asibiti. Kuma mazan ku tsoron Allah, da mutum ya ritaya sai tare a gida, shi kenan ba ka da amfani kenan. In ka yi ritaya ba yana neman ba ka da amfani ba, a wannan sabis ɗin ya kace yanzu an gaji da kai a nan, canza waje, canza wajen da za ka dinga samun kuɗi. Amma ka gama aiki kawai kai ka yi ritaya shi kenan, sai ka sai a buga maka benci ka dawo ƙofar gida, ka samo rediyo ka dinga jin BBC, America, Jamus, Faransa, ka fara ganin laifin kowa da kowa. A'a jama'a, mu mutunta kanmu. Yayin da kai ritaya tunani za ka saki. Shi yasa lokacin da gwamnati tana da hankali, ba inda ta zama karkatacciya ba, kafin kai ritaya ana pre-retire training, kana zuwa kwasa-kwasai, ana koya maka sana'o'i, ana koya maka wasu abubuwa, ana ɗaya makewa, ana koya mana za ka dinga motsa jiki, saboda yanzu idan ka je ka zauna tabkewa za ka yi, shi kenan sai ka lalace gaba ɗaya. To kar ka yarda da irin wannan tsarin. Kaga mu Allah ya taimake mu ba mu aikin gwamnati, mu mun samu mu kashe, mu kashe, mu samu mu yi haƙuri, shi kenan kullum haka take jiya yau. Amma wanda yake aikin gwamnati kaga kullum tunaninsa akan albashi yake. To a canza tunani jama'a, a canza tunani. Ko babu wanda ya ce maka hatman laziman sai ka yi taya, ba wanda ya gaya maka wannan magana. In ka yi aiki, ka yi aiki, ka ɗan samu jari, to ka saki aikin nan da kanka tun da mutuncinka wallahi. Ka rubuta ritaya tun kana shekara 40, ka yi ritaya, ka je ka kama harkar da za ka iya koya da kanka. Amma sai ga mutum sai ya yi ritaya, ɗan fanshin gratuity da za a bashi. Wata mata ta zo ta yi ritaya, muna jina mata barkar aji aiki, ta ce mun malam, ai da na ga miliyan 3 a akawun ɗina, na duba, na duba, na yi sujjara, ce ni ne mai miliyan 3, ni ce mai miliyan 3, kuma shekara 30 tana yi. Amma yanzu da ta sami miliyan 3 murna take, tana jin daɗi. Miliyan 3, miliyan 3 jama'a, tana jin daɗi yanzu take da miliyan 3. To na tana tambaya ta ce yanzu malam ya za a yi, noma za a yi ko kiyo za a yi? Na ce mata jaba kuɗin ki tukunna. In kika ce za ki sa su a noma ko kiwo, mu mun sha dubu, sai ce to mun saba zuba miliyan 50 mu tashi babu naira 50, mun yi hasara su kenan har abada. Mun saba zuwa ko mu sa miliyan 20 mu samu kuma 50 ɗin. So kakki zo ki zuba yanzu ki ritaya gaba ɗaya, ki da kina kuka da ni. Ki dai bar kuɗin ki tukunna, ki bari a hankali za mu ga me ya dace ki dinga yi. To wannan shine ki damu mutanen ma a ritaya. Mutum da ya ritaya sai zo ga kai ka shekara sama da 20 kana wahala, kana kasuwanci, ka san riba, ka san hasara, ka san haƙuri, ka san nasararta. Shi ma sai zo ya ce a yanda ya ganka yau kana cin wannan daɗin, haka yake so shi ma gobe ya sa kuɗi a fara kawo riba. A'a, dukiya ne nan take, renan ta ake. To shi yasa tun kana da ƙarfinka ka fara koyon kasuwanci kafin ka zo ka ritaya. Kana samu wani yaro da mai rawa kai da ka ba shi kuɗin ka sai lalata. Ka yi ritaya sai a ce maka sai mota dinga maka jigila, duk sati za ka kama 60,000. Kano to Kaduna, Kano to Abuja, Zamfara to Sokoto. Ina malam, wallahi kar ka yadda da wannan haukar. Da ke kuɗin ka ugun ka kakka sai wata mota wallahi. Da ta mutu ka mutu wallahi. Wallahi duk ɗan ritaya ya zauna ya tunani da kyau. Akwai tausayi, A harkar ɗaya ritaya ka ga mutum da mutuncinsa ba zai iya tambayar ka kuɗi ba, ba zai iya, kuma bala'i na cin shi, kuma gobe asibiti za shi bai da kuɗin zuwa asibiti, babu. To Allah sauƙi. To wai mai kawo ma magana ritaya ne bisa bilansu? Ni ba ɗan ritaya ba, mun shiga ritaya ina muke, mun je mun kama aikin da ba namu ba. Duk wanda ya ritaya shi sani. A wal kazimin al ghaiza, da masu haɗe fushi. Fushi Allah subhanahu wata'ala yana ba wasu mutane dama su iya haɗe fushin da suke da shi saboda kasu yi nadama bayansa. Mun yi bayanai da yawa kansa jiya ko? Ba sai mun sake wani bayani mai yawa ba ka. Mun yi bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka haɗe fushi a yayin da kake da ikon karama abin da aka yi maka. Ka samu damar rama amma ka yi haƙuri. Allah ta'ala zai gina maka gida aljanna kuma ya baka yi ma baje kolin matan gidan aljanna. Wa hurin ain, a ce ka zaɓi wanda kake zuwa cikin su saboda haƙuri da kai. Ba kowa ke haƙuri ba, abin yana da zafi. Kaga mutum ya maka abin da ka samu dama za ka rama, gashi ya shaƙe ka abin. In ba ka yi abin da kake so ba za ka samu peace of mind ba, amma za ka ce ka haɗe fushin. Wal kazimin al ghaiza, ka haɗe fushin. Wal afina an nas, kuma masu mutane afuwa ne. Mutum ya ma abu za ka iya rama ka yi afuwar shi ke. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Duk wanda ya wannan aiki Allah yana kaunarsa. To sai Allah ta'ala ce muna wallazina idza fa'alu fahishatan, sune kuma wannan mutanen kirkin, idza fa'alu fahishatan, in suka aikata aiki na alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunan su ta hanyar saba ma Allah subhanahu wataala, zakarullah, nan da nan za su ambaci Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ke gafarta zunubai in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Su wa'annan mutanen kirkin ba su kasance masu ci gaba da aikata wannan laifin alhali suna masu sani ba, ba su doge wajen aikata laifin ba. Ma'ana dai wallazina idza fa'alu fahishatan, Allah ta'ala ce su ne waɗanda ne suka aikata aikin alfasha. Alfasha malamai sun mata fassara da yawa. Daga cikin fassarar da suke mata suka ce alfasha shine mutum ya aikata zina. Alfasha ce. Allah ta'ala ce wala taqrabu zina, sai ce me? Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kaga Allah ya kira zina da alfasha. Suka ce alfasha ta biyu shine aikin luwadi. Kamar yadda Annabi Lut ya ga mutane sai me ce musu? Atatuna alfahishata ma sabaqum biha min ahad min alalamin. Yanzu ku dinga wannan aikin alfashar wanda babu wanda ya riga ku wannan aikin wannan samu a duniya, ku ne farko. Sai aka kira luwadi da matsayin mai alfasha. Sannan an kira alfasha a matsayin auren matar uba, irin abin da jahiliya suke yi, idan uba ya mutu sai ɗaya auri matarsa. Allah ta'ala ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf, sai ce me? Innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Sai hurrimat alaikum, wanda za mu zo a can suratul nisa'i insha Allah ta'ala. To alfasha tana ɗaukar kowane ma irin laifi, alfasha na shiga cikin sa. An fahimta? Amma dai malaman sun yi emphasizing, sun yi categorizing din waɗannan ababen a matsayin alfasha ce, ba sa fita daga cikin alfasha. Da zina, da luwaɗi, da auren matar uba, da wani abubuwa manyan laifuka suna shiga cikin mai alfasha. Aw zalamu anfusahum, Allah ta'ala ce ko kuma suka zalunci kawunansu. Zaluntar kai shine mutum ya saba ma Allah, ya aikata aiki na sabo, ka je kai abin da Allah baya so, wannan zaluntar kai ne. Ayoyi da yawa na Qur'ani sun muna bayani akan abin da ake nema innabi da zalunta kai. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu, Allah ta'ala ce ko mu ce zalunci kansa ko ya aikata aikin sabo, duka wannan abin ki ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kada mutum ya yadda ya zalunci kansa akan abin da ba daidai ba, ka je kai abin da zaka samu fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To idan mutum ya aikata aikin sabo, wanda ya aikata abin da Allah baya so, nan take zakarullah, sai ya ambaci Allah, Ya tuno Allah, ya gane yayi aikin da ba daidai ba, yayi barna, yayi abin da Allah zai fushi da shi. To yana tuno Allah subhanahu wataala, shine ya ce zakarullah fastaghfiru li dhunubihim, sai kuma yana neman gafarar zunubinsa. Ina Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya ma sayyidina Abubakar cewa idan ka tashi da daddare kai wannan addu'ar, duk zunubin ka Allah zai gafarta maka, duk zunubin da kai Allah zai yafe maka, saboda ka yadda ka yi itirafi cewa kai mai laifi ne, kai mai sabo ne, to ba mai gafarta zunubai sai Allah. Zakarullah, nan take za su tuna Allah, su gane abin da suka aikata sabo ne. Fastaghfaru li zunubihim, sai su nema ma zunuban su gafara. Sai nemi gafara zunubinsa. Ya san yayi ba daidai ba, ya san Allah ya kama shi da wannan laifin da ya aikata yanzu, hukuma zai masa. Nan take zai sauri ya nemi gafar Allah subhanahu wataala. Ya ci amanar kansa, zai nemi gafar Allah. Laifi yayi, zai nemi gafar Allah. Sai Allah ya gafarta mini. Kamar yadda zuwa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne qudsi, Allah subhanahu wataala yake cewa bawana yayi laifi, sai ya tuna da cewa yana da Ubangiji wanda ke gafarta zunubi, sai ce rabbi ghfirli, Allah ya gafarta mini, sai na gafarta masa. Ya sake laifi, sai ya tuna cewa yana da Ubangiji mai gafarta zunubai, sai ya nemi gafara ta, sai in gafarta masa. Ya sake laifi, ya tuno da cewa yana da Ubangiji mai gafarta zunubai, sai ya nemi gafara ta, sai Allah ce sai in gafarta masa. Ba zan damu ba. Duk laifin da kai, kar ka ɗebi tsammani daga rahamar Allah. La taqnatu, qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Duk laifin da kai ma Allah, duk zunubin da kai ma Allah, in dai baka mutu akan wannan zunubin ba, ka zo ka nemi Allah ya gafarta maka, ce ya Allah na tuba, Allah ka yafe min, Allah ya gafarta maka, zai gafarta maka. Ba mai shiga tsakaninka da Allah, ba mai shiga tsakaninka da shi. Ka tuba kawai zuwa ga Allah. Da ka yi laifi ka gane kana da Ubangiji, wallahi zai yafe maka. Abinda Allah baya so shine tabbata akan laifin ko kuma rena laifin da kake yi, ko kai laifin Allah suturta ka, ka zo kana gaya mutane. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya so kai laifi kuma ya zumu ya ruba maka asiri, kuma ka zo kana gaya mutane, je na yi kaza, na yi kaza a gari kaza, na yi kaza a waje kaza. A Allah baya son wannan, Allah baya son haka. Shi yasa Allah ya zama Ghaffar, mai yawan gafara. Duk wanda ya laifi ya zo ga Allah, sai Allah ya yi masa. To me Allah zai me ribar Allah ya ma azaba? Kai waye? Ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum wa amantum. Da ka ce Allah na tuba, Allah sai ya gafarta maka. In ka ce ma baka laifin, to ƙarya kake yi, kai ba mutum ba ne. Dole kai laifi. Dukkanin muna sabo, dukkanin muna saba ma Allah. Zuciyar muna rinjayar wani lokaci mai abin da ba daidai ba. Gaɓoɓin muna rinjayar mu saba ma Allah. Amma mai Allah yake buƙata gare ka? Da kai sauri ka dawo ka tuba. Wanda kuma shi zai baka damar ka dinga yin saban ba. A in aka samu kuskure saban ya auku, to ka tuna kayar Ubangiji mai gafarar zunubai, ka dawo gare shi zai gafarta maka. Shine hikimar. Ba wai an baka lasisin cewa eh ni ayat Allah na yafe min zunubi, dan haka bari je ta zunubi na in je ya gafarta min. A'a, malamai suka ce masu yin wannan suna yin sabo da zukatansu, amma suna yin istighfari da harshen su. Wannan yaudar Allah ne, istihza'i ne ga addini, ba daidai ba ne yin haka. Shi yasa malamai ke cewa, al-Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala ke cewa malamai magabata sun faɗi mutane suna yin sabo kuma su zo suna ta wani istighfari, suna riƙe carbi, suna wani tasbihi na ƙarya, amma kuma ga suna saban. Mutum yana dumu-dumu cikin dukiyar haramun, amma gaje da carbi irin mai kyau ɗin nan mai tsare-tsare na yana kwas, subhanallah, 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 yana da iskanci. Suka ce wannan istighfarin shi karan kansa yana buƙatar istighfari. Istighfaruna yahtaju ila istighfar.
Imam Qurtubi ke cewa to wai malaman da suka gabace mu kenan su suka faɗi wannan maganar, yake da kuma mutane za su zo su gama mu a wannan zamanin. Shekara fita wajen 600 bai yake wannan maganar. Imam Qurtubi ya ce da mutane za su zo su gamu yayin da mutane suke da'awar cewa su masu istighfari ne, suna zikiri, amma suna kuma dumu-dumu cikin saban Allah. Yace me waɗancan mutane za su faɗi a tare da mu? Ya kamata mu ari magana Imam Qurtubi. Ce ina ma da Imam Qurtubi zai zo wannan lokacin ya gani masu laifin wai su ne masu nema mutane kuma gafara. Kaga malami wai malami ne shi dan addu'a ne, baya da aiki sai ma mutane addu'a, ana biyan sa, yana zuza da idanu, yana da carbi mai guda 1000, da an zo zai ce je ka kawai buƙata ta biya. Da kace wa kai waye da zaka ba da lamuni akan abin da ba kai kake iko da shi ba? Wannan al'amarin na Allah ne ba naka ba ne. Baka saka gafarta ma wani ba, baka saka ma wani lamunin gafara ba kuma. Allah subhanahu wataala shi kadai zai ce ya gafarta maka, ce je ka. Banda Allah babu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wa ke gafarta zunubai ba Allah ba? Wa yake yi? Shi yasa ni har ga imani na ga Allah ban yadda da addu'a da gwamnati ke bayarwa ai ba. Ni wallahi ban yadda da wannan abu, munafurci, cuwa-cuwa ce ko wannan ne kawai na addini. Malamai su koma suna karɓo wai addu'a a wajen gwamnati, billahi lazima Allah baya amsa. Dan da Allah yana amsa ba da ba za ka wasu bala'uka suna faɗa ma gwamnati ba. Ƙungiyoyin addu'a a zo ana ta wani karatu ana yi, wallahi tallahi wannan ko wannan ne. Ni dai a iya addini ya ban gane wannan ba, kuma ban yadda da shi, ko ba zan yadda da shi ba in mutu. Addu'a in kana da imani ka koma gefe kai ma gwamnatin ka addu'a wajibi ne. Amma kawo tsaramomi ana zuwa gidan gwamnati, ana zuwa ina, ana raba 50,000, ni dai wallahi ban yarda da wannan abu ba. Kuma har yanzu ba a gamsa da ni ko ba zan gane ba. In dai kai musulmi ne, gwamnati da haƙƙi kai mata addu'a. Amma kawai sai malami ce wai malaman addu'a ne. To mu shagu ne?
Kwamitin alarammomi, kwamitin.
Wannan abun ci da addini. Kowa ya nemi sana'a, ko noma ne ka je ka dinga yi, kana samun abin da zaka cire kai iyalinka. Dole sai ka yi katon gida ne, dole sai ka hawo mota ne. In ba ka da dama wannan, ka yi haƙuri da abin da Allah subhanahu wataala ya baka. Sai ka ga mutum yana ta wannan daddagewar wai su yan addu'a ne, har da wata ƙungiyar addu'a ta ƙasa gaba ki ɗaya. A yi wa ƙasa addu'a, a gaya ma excellency a kawo ɗan wani abu za a je Saudiya je addu'a. Wannan zaɓen da ya wuce duk mun ga darussa irin wannan, mun gani mutane su koma gefe ba su da aiki, wai sai dai wani wuri jiya sun gani suna ci suna ba kuma kwantar da hankalin kayan ci gwamnati kuma ka dinga faɗi. Wallahi a Kano yana kallo ana ta babu da wannan abu a zaɓe da muka yi, kun san mun faɗi a zaɓe a Kano. To aka sa wasu ƙaramomi wai suna ta addu'a cikin hotel. Na ce kwana 7, na ce jama'a addu'a a hotel, hey, ina laifin aje Makka ko a dawo masallaci a zauna a yi. Kuma ana can sai cewa suke ai ba matsala ba matsala, kuma nan fa ana ta cewa mun faɗi a zaɓe, su kuma cewa suke ba matsala. Na ce wannan kusa suna labarin rediyon da yake ba da labarin mu muna nan muna karanta abubuwa mun faɗi. Allah ya jarabce mu. Ha, kowa akwai inda ya ji Allah ya jarabce shi, kowa wani ya ci wani ya faɗi, jarabawa iri daban-daban za ka gani a rayuwa. To ka tsaya ka yi istighfari tsakaninka da Allah. Kuma in kai malamin Allah ne, gwamnati ba ta ce kai mata addu'a. Ai kullum muka tashi kasuwa mu ce Allah ka ba mu zaman lafiya. Waye samu? Waye ke biya? Zaman lafiyan gwamnati shine kai ma zaman lafiyar ka. In ba ta zama lafiya ba, kai ma ba ka zama lafiya. Su kuma shugabanni ba abin da zai same su, suna da makamai ana tsare da su, ku talaka ku shan wahala. To a ta addu'a Allah ta'ala shiga lamarin namu, Allah tsare mu. Amma dai gaskiya ni ban gane wancan kamfanin ba, wallahi ban gane shi. Ina muke?
Kula
Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna ko aw man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye yake gafarta zunubi ba in ba Allah ba? Anan Allah ta'ala kawo ta jumla ce mu'tarida dan ta sake komar da kai zuwa wancan wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Sai ce man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye yake gafarta zunubi in ba Allah? Ka duba ga yadda Allah yake ta maimaita sunansa a cikin wannan ayoyi dan ya nuna maka al'amarin nashi ne shi kadai, ba mai shiga cikin al'amarin Ubangiji. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna, ma dama dai ba su tsaya suka ce za su ci gaba da yin sabo ba, to Allah zai gafarta musu. Amma kana sabo kana cewa astaghfirullah, kana sabo kana astaghfirullah, nan ganganci ne, izgilanci ne ga Allah. Ka bar abu sai kai addu'a, Allah ya gafarta ma. Wani lokaci ka koma ka sake yi, Allah zai sake karɓar abun, amma dai ba wai ka ɗauki abin cewa kana yi ba ne kuma kana istighfari a lokaci ɗaya ba. Kun gane me nake nufi kuwa? Zunubi ka yi shi sai ka sake samu kanka cikin wani zaɓen, to ka sake neman gafar Allah. Wata rana kuma ka bar waye gari a cikin wani sabon, shi ma in kai ka nemi gafar Allah. Amma kana zina kana astaghfirullah, kana zina kana astaghfirullah, wannan ba wasa da Allah ba ne. Kana cin riba kana astaghfirullah, yaushe kake so Allah ya ga ya fanci me kake nufi? To in kai laifin ka bari, Allah ta'ala zai tausaya maka in dai daga gaske ne, sai ya karɓi tubarka akan abin da kai. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Sai Allah ta'ala ya ce mana menene? Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim. Wadancan mutane, wadancan ga waɗannan da suke yin sabo su koma su nemi gafarar Allah, kuma ba sa tabbata akan sabon nasu. In suka su nemi gafarar Allah, Allah ta'ala ce ula'ika, waɗancan mutanen, jaza'uhum maghfiratun min rabbihim, sakamakon su shine samun gafara daga ubangijinsu, wa jannatu, da kuma wasu aljannatai, tajri min tahtiha al-anharu, wanda koramu suke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna masu dawama cikin ta har abada. Wa ni'ma ajrul amilina, ma dalla da ladan waɗannan mutane masu wannan aiki. To me kake nema wanda aljanna? Ai dole ya ba mu aikin da ka samu. Ma dalla da aikin ladan waɗannan masu aikin nan, wanda suka samu gafar Ubangiji, suka samu aljannatai wanda koramu suke gudana ƙarƙashin su. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu. Aljanna hawa hawa ce, korama kuma suna gudana ƙarƙashin su. Allah ya gaya mana cikin suratul Fath ko suratul Muhammad, masalul jannati allati wu'ida lil muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min kham labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min 'asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fin nari wa suqu ma'an hamiman faqata'a ma'ahu. Dan aljanna Allah ya gaya mana sa korama guda huɗu. Akwai ta korama ta ruwa, tataccen ruwa wanda babu gurbata cikin su. Akwai koramar nono wanda baya lalacewa saboda faduwar bacteria cikin sa. Sannan akwai korama ta giya wanda ba ta gusar da hankali, mai daɗi ce in kana sha hankali kake ƙara ba hauka cewa kake ba. Sannan kuma akwai korama ta zuma wanda tatacciya ce, ba wai kashin dabba ba ce. Kaga ta duniya kashin dabba ce, kana sha kana tanɗe hannu kana limshe idanu saboda kana shan daɗi. To ta aljanna ba kashin dabba ba ne. An fahimta? Idan muka zo su da namli za mu fahimci yadda zuma take da yadda Allah subhanahu wataala sanya baiwarsa a cikin zuma in Allah ya yarda. To Ubangiji subhanahu wataala ya ba da korama ga yan aljanna don su ji daɗin ta kuma su dinga rayuwa a cikin wannan a ni'imomi da Allah subhanahu wataala bayan na koramu. Yau ko zuwa kai inda ruwa suke gudana ka zauna, za ka dinga jin daɗi, ka ga ruwa na wucewa. Akwai a me yake da suna a ibani wannan mai inda wancan ke akwai daɗi, kana ganin ruwa yana gudana. Wannan duka ni'ima ce da Allah subhanahu wataala yake ba ma bayansa. Allah ta'ala ya ba mu. Sai Allah ta'ala ce muna qad khalat ka karanta ko? Kafin nan muna sanar da waqful walidain. Mutane na ƙoƙari gaskiya, Allah saka musu alkhairi, musamman ma mata, kamar da muke gani suna saka gudunmuwarsu. Allah biya, Allah saka mu kowa da alkhairi. Allah ya sanya wannan aikin alkhairi da yake yi Ya zama dalilin shigan mu aljanna da mu da iyayen namu da muke mawakafi din gaba ɗaya. Account number ɗin bankin shine Jaiz Bank 00109666800 a Jaiz Bank ne. Lambar wayar masu kula da wannan account ɗin kuma shine 0916222 guda uku sai 70 sai kuma 26. Allah ya ba da ikon sakawa. Okay. Ci gaba wannan karatun da ana sa shi ne kamar yadda aka sani a gidajen yaɗa labaru na Afirka TV ƙarfe 4 na asuba da rabi zuwa ƙarfe 5 da rabi na asuba, sai Al'umma TV kuma da ƙarfe 9 zuwa 10 na safe, sai kuma FM radio na nan Gusau ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na dare. Allah sakar alkhairi. Shi na Afirka TV da kuma FM duka wannan waqful walidai naira dubu dubu da muke bayarwa sadaka da su muka ɗauki nauyin wannan karatun. Da haka duk wanda ya ji karatun kana lada, Allah ta'ala ba mu kowa lada. Shi kuma na Al'umma TV a zababben gwamna na jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare shi aka ce ya ɗauki nauyin sa wannan tafsiri a gidan rediyo a talabijin. Allah saka mai da alkhairi, Allah ya riko da hannunsa. To sai Allah ta'ala ce qad khala min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Yanzu kuma Allah ya dawo da bayan ya dakatar da labarin mutanen Uhud dan ya zama an dan sauƙaƙa musu, to sai Allah ta'ala ya dawo da kuma labarin su yanzu, saboda idan labari ana tafiya ana ta yin sa kana iya gajiyawa. To amma daga cikin usulubi na hikima na labari shine aka baka sai a tsaya a shiga wani abun sai a dawo kuma a cigaba da baka labarin, sai ya zama season season ne kenan ko. To Allah ta'ala sai ya ce qad khala min qablikum sunanun, ku sani ya ku mutanen Badar, labarin waɗansu al'ummomi ai ya gabata gare ku. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibina, ku tafi ban kasa, ku yi yawo a bayan kasa, ku ga yadda Allah subhanahu wataala yayi da aqibar wanda suka suna makaryata, masu karetawa da saƙon Allah da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin nufi a nan shine Allah ta'ala ce ya ku mutanen garin Madina, ma'ana ku mutanen Madina, sahabbai yanzu da suke Madina kenan, ku sani cewa wannan abin da ya same ku yanzu na wannan yaki da aka yi na Uhudu har aka samu galaba akan musulmai, to qad khalat min qablikum sunanun, sunnar Allah ta gabata kan irin wannan abin da kuka yi a baya. Fasiru fil ardi, ku tafi ban kasa ku je ku yawo, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibina, ku ga yadda Allah ta'ala da makaryata. Anan Allah yana gaya masahabbai ne saboda lallashe su, ya ƙara kwantar musu da hankali, ya sanya musu ƙarfin gwiwa da kuma a karsashi cewa ba ku kaɗai ba ne fa wannan abin ya sama, a an taɓa yin wasu ma kun samu nasara kuma a kansu a baya. Haka Allah yake ma mutane a baya, to kuma dan ya same ku yanzu ba yana nufin Allah ya fushi da ku ba ne, ba yana nufin Allah ya zara hannunsa wajen taimakon ku ba ne. A'a, sunnar Allah ce ya zama yana jujjuya al'amura lokaci zuwa lokaci. Allah ya umarni da tafiya a ban ƙasa, ka je ka yawon duniya, ka gano duniya, ga abin da Allah ta'ala ya yi, ba wai kawai ka je shaƙatawa ba. Allah bai yadda ka ɗauki kuɗi ka je kallon wani gini ko ka je kallon wani abin da baya da fa'ida ba, ba zai ƙara ma ilimi ba, ba zai ƙara ma tsoron Allah ba, ba haka ake so ba. Wani kawai in ya tara kuɗi sai ya tafi Dubai. Dubai me zaka je gani in banda duniya? Sai ne zaka je kasuwa ne, zaka je saro kaya. Amma mutum ya je ganin abubuwa kawai na al'ajabi na ban mamaki ake yi. Duk wannan ba shi ne Allah ya ce ka je ka ɓata kuɗinka wajen ba. Ka je wani waje inda zaka je ka zauna kawai ka dawo ka ba mutanen garin ku labari, ka je ka sha shayi kofi ɗaya akan naira miliyan 1 kuɗin Najeriya. To sai me? Sai me? Tun a can ka fitsarar da munafiki. Allah, kofi ɗaya miliyan 1, me ya riba su? Akwai ɗaki ɗayan da ake kwana a wata hotel a Dubai, abin da ake biya kwana ɗin naira miliyan 500. Mahaukatan Najeriya kuma suna zuwa suna kwana a wajen. Komai da gwalagwalai aka yi shi wajen. In kana kwanci a kan gado zai dinga jujjuyawa da kai. To in ka hau kan wannan kujerar ma ba ka juya ba, in kai nan ba ka juyo ba, to don me yana kashe miliyan 500 a banza ne?
In juye-juye ne duk za ka yi wannan shiga taka. Kana nan za ka iya juyo gadon ka dawo nan kana kallon ruwa. Kana kan gadon ka koma can ka juyi shi kenan. To sai me? Haka za ka mutu mu maka ka ƙasa wallahi. Hauka wani abin ka ji mutanen mu na yi sai ka ga babu hankali a cikinsa. Wallahi babu hankali. Ba hankali. Sai ka dinga mamakin wai ba su da masu giya musu gaskiya ne. Na'am, akwai girman da za ka kai ka yi abin da in kai ba za a ce ka wuce gona iri a cikin dukiya ba, amma kai makanka adalci ya kamata kai wannan abu. A danginka ba akwai talakawa na kusa da kai, dangin naka ma duk talakawa ne. Ma mutum ya je gina gida, ban ɗaki kaɗai aka je aka so kayan miliyan 75 aka sa ciki a ban ɗaki kawai wallahi. Wani abokin ya sai gida na 1 biliyan naira, miliyan 1000. Abuja ka ce za a je gani, ce ni in je gani, a daga mun hankali ko kuma raina ya ɓaci, me zan je gani? Wanda aka ja ka da aka ce daga cikin abin da aka gano ban ɗaki in kana wanka ma wanda yake kan gado yana kallon ka, to me riba ce? Daga cikin abin da shi wani ya gano ke miliyan 1000. Ina hankali ya wannan abu? Ɗan uwanka duk talakawa, ka zo kana wannan shirmen. Ko nawa ka mallaka ya kamata ka takaita. Akwai ababen da za ka yi touches a gida su yi kyau, ba sai ka kashe wasu manyan kuɗi ba. Na san mutumin da ‘ya'yansa uku, amma wallahi baya da ya kwana da su a gida ɗaya. In ka zo za ku ci abinci da kai da shi, hannu ake sawa kawai da ka taɓa nan sai ga waje ya fito zu, sai ku ɗauko plate, kuna sake taɓa sai koma, sai ga wajen gilas ne kawai za ka komai ba. Kana shiga kawai gilas za ka ta gani. In kai kaɗai ka shiga ba za ka ci komai ba, sai dai ka mutu da yunwa. Amma in ka shigo da shi sai ya taɓa, sai ga wani wajen zu, wallahi mala ya fito, sai gashe fridge ne da kun ɗauki abin da ku ɗauka an taɓa ya koma. Ya ce well done, ko ba komai da an ƙazantar da mu. Kuma wallahi abin da zai baka haushi, ba ilimin la sharqiyatan wala garbiya, ba gabas din, ba yamman, ba makkan, ba America, kuɗi ne kawai suke magana. Ta ci kuɗinsa, amma wallahi bai daidai ayansa ba, ba ya da su kwana gida ɗaya. Duk abin da ya gama shi ba zai kwana su kowa ta Kada kashe shi, tsoron da yake kenan.
Kasu kashe shi.
Ito in ka tara irin wannan bala'i ba dole ka tsoron mutuwa ba. Mu da muke bayan Allah ne ba baccin mu muke ba ruwan mu, tunda mu ba wannan bala'in a tare. Jama'a, dukiya ba hauka bace. Amfanin kuɗi shine mutane su ci daga gare ka, ba wai kai wannan shirmen ba. Wallahi ba wayewa bace, hauka ce tibrar ɗinta. Allah shirye da mu. Daka Allah ta'ala ce muna hadha bayanun linnas, wannan bayani ne ga mutane muke yin shi dalla dalla inji Allah. Wa hudan, shari'a ce kuma, wa mau'izatun lil muttaqina, wa'azi ne kuma ga masu tsoron Allah. Duk abubuwan da suka faru Allah na yin su ne saboda nuna maka darasi, ya nuna maka darasi, ka ɗauki darasi cewa akwai mutuwa, akwai rayuwa, akwai wahala, akwai daɗi, akwai samu, akwai rashi. Duk wannan wa'azi ne, ba kowa ki gane wannan ba sai waye? Almuttaqina, masu imani, kai masu tsoron Allah. Wala tahin, da haka ku sahabbai da kuka zo wannan yaki na Uhud, wala tahinu, kar ku samu rauni, wala tahzanu, kada ku samu bakin ciki da damuwa cewa yanzu an yi nasara akan ku. A'a, kada dame ku. Wa antumul a'launa, ku ne kuke madaukaka ba akan kafiran nan. Ko da sun kashe ku, har yanzu ku ne dai a sama, domin ku musulmai ne, su kuma kafirai ne. Kuma yanzu ku ne a saman su dai, su ne a ƙasan ku. In kuntum mu'minina, in dai ku masu imani ne, kun kasance masu imani, to ku ne a sama. Kuma kar ku damu, kar ku samu karaya, kar ku samu bakin ciki da damuwa, Allah na tare da ku. Yayi haka ne saboda me? Saboda ya jarabce ku. Jarabawa da ake so a ga suwaye masu cikakken imani a cikin ku. In yamsaskum qarhun, Allah ta'ala sai ce idan har wata rauni ko ciwo ya same ku, An muku rotse, an muku jina-jina, faqad massal qauma qarhum mislu. Ai waɗancan mutanen Makkan su ma sun samu irin wannan bala'in da kuka samu kuma yanzu sun samu irinsa. Allah subhanahu wataala sai aka yaƙin Badar, kuka samu dama a kansu, kuka kama mutum 70 a matsayin bayi, kuka kashe mutum 70. Da aka dai yanzu an zo yaƙin Uhud, an kashe muku mutum 70 da ɗoriya. Ai hadhihi bitilka, abin da aka yi muku kuka yi ne a can shine shi ma aka muku a nan wajen. Allah ya gaya mu, zai gaya mana a gaba, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Allah ce abin da ya same su ya same ku, ya same su mithlaiha, abin da ya same ku shi ma ya same su. Sun jira daɗi, kuma ku jira daɗi. In yamsaskum qarhun faqad massa qaumun qarhun mislu. In wannan abin ya same ku yanzu na an samu galaba yanzu akan ku ku sahabbai, to ai kuma kun samu irin wannan akan su abadan. Allah ta'ala sai ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka nan kwanaki suke, yau gare ka nasara, gobe ga dan uwanka nasara. Da ka in kaga kullun kana samu kana samu, to ran da Allah ya juya ma kar ka damu, jarabawa ce. Yau gare ka, gobe kuma ba ga dan uwanka. Kowa ya haƙuri da halin da ya samu kansa a ciki. Karka ka samu dama ka wulaƙanta mutane, gobe su za su samu dama. Ba mutumin da bai fahimci rayuwa ba irin wanda yake a matakin ofis yake wulaƙanta mutane. Da za ka yi hankali za gane kafin ka shigo ofis nan wani ya shigo ya fita, kai ka zo, kuma kai ma ka sa akwai ran da za ka fita. Shi yasa za ka hoton wane da na wane da na wane, to dan me yasa za ka shigo ba za ka yi amfani da damar ka ba, ka taimaki mutane ba? Sai an kawo fayil ka tunkuɗi, in an kawo wancan ka tunkuɗi, babu ruwanka da taimaka mutane saboda baƙin ciki da ƙyashi da gunini na ɗan adam. To za ka zo ka tafi wani kuma ya zo. A yayin da kuma za ka zo kai ka nemi alfarma kuma shi ma ya ƙi maka, sai ya ƙi maka. Ko yaran, akwai yaran da abokai ne, wannan suna zuwa gidan wannan, suna zuwa gidan wannan, dukansu abokai ne. Sai suka je a ba su daɗi a wancan gidan su ciyo, su wannan gidan su ma su ci daɗi. To sun je gidan su wannan sai aka ba shi doya, sai ga ce bai kamata ya ba ma abokin nan doya nan ba, shi kaɗai kamata kin ya kasa. Abokin nan yana kallon sai yana cin doyan nan ya ƙi ba shi, ta ji kwai. Yana cin doyan yana kallon sa ya ƙi ba shi, ya ƙi ce mai kuma bismillah, ya cinye doyarsa. Abinka da yaro shi kenan kuma ba matsala, mu je a cikin tafiya. Bayan kwana biyu aka shi ma da suka je gidansu, an gama garrambar wasa, yunwa ta koro su, sai aka wuce gidansu wancan. Yana zuwa shi ma sai mamansa ta ɗauko mai shinkafa da taliya da kifi, sai aka bashi. Ga kifi ne yana ta shanin irin su kumbiyan nan, sai kama kifinsa kawai na ci. Sai wancan yana kallo, yana ta kallonsa, yana ta kallonsa, yana ta kallonsa, ya jira ce mai zo mu ci. Sai maman ta fito ta gansa ta ya haka, tana ganin tunda ta yi magana shi kenan ya kamata je ci. Sai ta shige ɗaki, shi dai ya ci gaba da cin kifinsa yana kallonsa. Wancan yana kallonsa yana haka haka, yana kallonsa ya ce in za ka tankana ka tankana, ni ma da je gidanku tankana na yi. Sai mana, wai za ka dangana ka dangana, ni ma da je gidanku dangana na yi. Shi ne za ka tankana ka tankana, ni ma na je gidanku na tankana. So yau mun laka yau mun lagairi, yau gare ka gobe gawa waninka. To haka sahabbai Allah na lallashin su, ku yi haƙuri, yau ku ne jiyar je ku ne nasara, yau kuma nasara ce akan wa? Akan ku. Yace wa tilkal ayyamu nudawilha bainan nas. Ce wannan kwanaki ne, rayuwa ce muke juya ta. Dan me? Wal ya'lam Allahu allazina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin. Dan Allah ta'ala ya sani, ya zaba daga cikin ku wasu waye shahidai, kuma Allah ya san su waye, Allah kuma baya san azzalimai.
Allah ya sa kun yi yaƙi da ku da su, kun kashe kafirai, na'am, to kun ji daɗi ku musulmai, ga gaskiya ga nasara, duk Allah sai ya ba ku wannan ya kau da kai. Yau kuma an zo kuna da gaskiyar amma kuma an samu nasara kan. To ba wai Allah yana fushi da ku ba ne ya ku musulmai, ku yi haƙuri, lallashinmu ne Allah yake yi. Ya ce ba fushi yake da sahabbai ba, a'a, ya yi haka ne saboda me? Sai ya ce wal ya'lam Allahu allazina amanu. Allah yana so ya tantance suwaye masu cikakken imani ne a cikin ku. Wa yattakhidha minkum shuhada, Allah kuma ya zabi shahidai a cikin ku. Idan ba je yaƙin kuka mutu ba za ku zama shahidai. Falala da karama ta shahidi wasan iyakarta. To da haka Allah yana so ya zaɓe ku ne, sai za ce ku je yaƙin a kashe ku, ku ki samun nasarar, dan Allah ya zabi shahidai a cikin ku. Ba kowace musiba bace ta same ka ka dinga kuka ba. Wata musiba ta same ka daɗi zaka ji, domin ƙauna ce Allah ta'ala ta yi maka wannan abu. In Allah ya jarabce ka da wani abu ka gode masa, ka ƙara dakewa, ka ji daɗi cewa ka daga cikin zaɓaɓɓun bayansa da yake iya jarabta. Amma malam kullun samu, kullun samu, kullun samu, duk abin da ka taɓa nasara ba hasara, ka tambaye kanka wallahi ƙarshen tarabonka ne lahira kake cinyewa. To ba ko da yaushe ba ne yake kwana kan gado ba. A koyi rayuwa da samu da rashin jama'a, a koya a ji daɗi a sha wahala. Yawmun laka wa yawmun li ghairik. Ba alƙawarin Allah ba ne kowa sai ya kuɗi ba, ko ba alƙawarin Allah ba ne kullun sai ka ji daɗi ba. Amma in kana a hankali Allah ta'ala zai iya taimaka maka. Da haka wa yattakhidha minkum shuhada, Allah dai ya zabi shahidi a cikin ku. Wallahu la yuhibbu zalimina, Allah baya son mutane wanda suka kasance azzalimai. Wali mahisa Allahu allazina amanu wa yamhaqal kafirina. Allah yayi haka ne dan ya tantance, ya rairaye, ya zaɓe wanda suka yi imani a cikin ku, wa yamhaqal kafirina, kuma ya shafe wanda suka kafirce tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da gani Allah yayi akwai hikima cikin sa. Allah yana yin wani abu dan ya jarabce ku ya ga ƙarfin imanin, yana yin wani abu kuma dan ya makafirai talala, ya musu talala so su yadda za su yi. Yanzu kuɗin duniya ba zai ga kafirai ba ne da kuɗin gaba ɗaya. Mun ba ta neman kuɗi mu yi aikin Allah kuma ga can hannun kafirai. Ciyarwa kuma suke saboda su hana mutane addini. Innal ladzina yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasratun thumma yughlabun. Sai ya ce kuma me? Wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. To kaga Allah ta'ala na yin abin da ya ga dama, baka da ikon ka ce ba a kyauta ba ko kuma an yi kaza ba ka ji daɗi ba. A'a, duk abin da kaga Allah yayi shine daidai, babu wani abin da yake ba daidai ba a wajen Allah subhanahu wataala. Sai mu tashi kan aya ta 142 a gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi daidai Allah ba mu larasa, wanda muka yi kuskure kuma ko tuntuɓe harshe Allah ta'ala ya gafarta mana ya yafe mana. Wanda ce ɗaya daga cikin, assalamu alaikum, ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a cikin asusun Waqful Walidain daga Zaria tana neman a sata cikin addu'a da malam yake gabatarwa idan to Allah ya biya mata da bukatun da za mu mata addu'a. Haka ne wata baiwar Allah ita ma daga Kano tana neman addu'a Allah ya yi mata damuwarta da take cikinta. Masu kawo gudunmuwar abinci da dabino kuma duk Allah ta'ala ya biya mu kowa da bukatunsa. To a jiya an yi rashi na ɗaya daga cikin likitoci na wannan jiha, mutumin kirki kuma haziƙin likita Dr. Mati, wanda yake ba ma mutane a Dr. Mati Mada yake taimakon mutane, ya ƙware a aikinsa, ana samun nasara in yayi, sannan kuma yana subsidy, ma'ana yana sauƙaƙa kuɗin caji ga talakawa 'yan uwanmu. Allah mai rasuwa a jiya, a shekaran jiya ma an ce sai da yamma mutane huɗu tiyata. Jiya da safe Allah ta'ala karɓi rayuwarsa. To muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ta aljanna ce muko masa, kirkin da yi Allah ya bi shi da shi a lahira, kurakuransa Allah ne santa mai su, mu ma gaba ɗaya Allah ya gafarta mana. Wannan ƴan uwa suka nemo bar addu'a Allah ta'ala biya musu da bukatunsu na alkhairi. Duk wanda ke da buƙata, da wanda ya aiko da wanda bai aiko ba, da wanda muka san da wanda ba mu sani ba, Allah shiga cikin lamarin kowa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.